Kada uwa ta shiga ta yi kane-kane, ta yi mamaya, ta hana a bawa 'yar mutane hakkinta, ta hana ɗanta ya ba da hakkin Allah akan iyalinsa. Kada wannan uwar ta yi haka don Allah. Yana da uwa, yana da ƙanne 'yan mata da yayye 'yan mata. Ya shirya zai yi wa matarsa ɗinkin sallah, zai sai mata atamfa ta kaza. Sai mahaifiyarsa sai ta kira shi ta ce, ba za ka yi wa wata shegiya ɗinki ba, ba ka yi wa ƙannenka ba. Ai na ga yanzu rawar jiki kake, za ka je ka yi wa matarka ɗinki, ka sai mata atamfofi masu tsada, ga ƙannenka 'yan mata baka musu ɗinki ba. Almukallidu sai ya ƙi ya yi wa matarsa ɗinkinta, sai ya je ya bi mahaifiyarsa don ta hana shi, sai ya yi wa ƙannensa 'yan mata ko yayyensa 'yan mata. Don Allah daidai ya yi? Ba daidai ba ne. Ita ma wannan uwa da ta hana a yi wa mace ɗinki, a yi wa 'ya'yanta, ta sa son zuciya. To don ita wannan matar taka, ka rabo ta da gidan iyayenta, ka raba ta da gatanta, ka cire ta daga cikin layin kayan sallan da iyayenta suke mata, saboda suna ganin ta yi aure. Na ba ku labarin wata mata, tsohuwa ce dattijuwa, da take bala'in kishi da matar ɗanta. Kishi, sai ya shiga gida ya kwanta ya fara bacci da iyalinsa, a tashe shi, a ce ya fito ya zo ya nemo kananzir ko Coca-Cola. Hajiya, da ƙarfe 11 na dare, 12, a siyo miki kananzir, ko kuma ta ce a shana za a siyo mata. Da wacce take shigowa kan surkanta, ma'ana matar ɗanta da ɗan, ta shiga kansu ko sallama ba ta musu. A nan an aiko mana takarda, wata ta ce wallahi surukarta ba ta kyauta musu, sai ta bari suna tare da mijinta, suna zaman su na shaƙatawa tsakanin miji da mata, kawai sai dai su ga wannan ta shigo musu tsakiya, sai dai kiga an ruga da gudu ana neman zani za a dan yafa a jiki. Kin ga an shiga matsala wannan. Shi dan yana ƙoƙarin ya zai rufe kansa, ita ma yar tana ƙoƙarin ya za ta lulluɓe jikinta, saboda wataƙila ya zo ya tarar da ita tsirara, ba wani kayan kirki a jikinta, ta zo ta tarar da su kai. Yanzu dan Allah, ke za ki iya wannan? Ke ba kya jin kunya? Da haka don Allah a gyara.